Sallallahu alaihi wasallama. Tun kafin a aiko annabi ya mana wa'azi, tuntuna Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kanmu. Illa iyaka bayan aiko annabi sallallahu alaihi wasallama ne sai aka fara samun wasu domin suna raba kan mutane. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi kanmu ya haɗu, da ya tashi sai ya sauka mana da Alkur'ani ƙwaya ɗaya, don wannan Kur'ani ya zama da ita ce mataki na shiriya da tsira. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi kanmu ya haɗu, sai ya aiko mana annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ƙwaya ɗaya. Ba za a ce wancan garin da annabinsu ba, wancan garin ma da annabinsu. Annabi ɗaya Allah ya aiko mana. To wannan annabi kuwa shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kaga annabi ɗaya muke da shi, in ka duba Qur'ani ɗaya, annabi ɗaya. Da Allah subhanahu wata'ala ya nufin kanmu ya haɗu, da ya tashi sa mana alƙiblan da za mu bauta masa, sai ya sanya mana alƙibla ƙwaya ɗaya. To kaga ya nufi kanmu ya haɗu ta fuskan dukkan wanda ya yarda da wannan addini da tafiyarsa zai kalli alƙibla ɗaya ne ya sallah. Shi yasa duk wanda ya amsa sunan musulmi zaka samu cewa alƙibla ɗaya muke kallo mai sallah, ita ce wato ainihin Ka'aba. Da Allah ya tashi nufan kanmu ya haɗu, sai ya nufi cewa shi kanshi ɗin ma abin bautan namu ƙwaya ɗaya ne. Shi yasa za ga ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, littafi ɗaya, alƙibla ɗaya, manzo ɗaya, sannan abin bauta ƙwaya ɗaya. To kaga alshe Allah tuntuni ya haɗa kan wannan al'ummar, wasu ne daga baya suke zuwa su raba kan wannan al'umma. Maganar da zan yi bata da yawa akan abin da ya shafi ta'assubanci wanda yake damun al'ummar musulmi, wanda abin kusan a ce abin yayi nisa a yanzu, shine zaka samu wane yana ɗariƙar Tijjaniya ko wane yana Izala da sauran abubuwa makamanta wannan. Sai ka samu cewa wanda yake ɗariƙa yana ganin duk abin da ɗan Izala ya yi ba daidai, ko da ya san daidai ne, to sai ya kawo hanyar da zai kushe ta, ba don kuma saboda baya ɗariƙarsa. Ko misali ɗan Izala yana izalarsa, ko da kuwa ɗan ɗariƙa ya faɗi gaskiya, sai ya zama na cewa zai kushe ta ko da gaskiyar ce, saboda ba ɗan Izala ne ya faɗa ba. Wannan abin yana daga cikin abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya, kuma yana daga cikin abin da ke sassaƙe ƙafar musulunci, shine ƙungiyanci. Wani idan an ce ƙungiyanci tunani yake kama a ce masu ƙungiya, baya nufin masu ƙungiya kaɗai. In an ce ƙungiyanci yana nufin duk wani mutum da yake da son rai a ransa, tunanin cewa idan gaskiya ta fito ko daga wane ne ba zan karɓa ba sai ɗan ƙungiyata, ko gaskiya ta fito ko daga waye saboda ba ɗan ɗariƙa ta ba ne ba zan karɓa ba. To wannan fa shi ake ce ma ƙungiyanci. Abinda wasu ba sa bambancewa ma al'umma kenan. Shi yasa da an ce ƙungiyanci sai wani ya duba ya ga wasu mutane ne suka kafa ƙungiya, su da su ake. To wannan abin ba haka ba ne. Silar wannan maganar tawa da na ɗauko ta, abin da ya sa na ɗauko wannan maganar shine karatun da wani malami a nan Abuja yayi, wanda ake ce mashi Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi da lafiya. A yayin da yayi wani karatu, ina ga karatun ya kai ko minti 7 ne in ban manta ba, a inda wasu 'yan ɗariƙa suka ɗauki wannan karatu suka saka a shafinsu, a inda suke cewa ga wani ɗan Izala yana yi ma 'yan uwansa 'yan Izala tonan silili. Alhali a yadda na kalli fuskan abin yana da bambanci da yadda suka kalli fuskan abin. A yadda shi ma malamin yake ɗaukan bayanan yana da bambanci su kuma da yadda suka fahimci abin. Sun manta cewa duk mutumin da yake sunna daban tafarkin annabi na gaskiya baya irin wannan ɗabi'a ta cewa wane dan yana ƙungiya na ba zan faɗi laifinsa ba. Saboda kowa ya sani 'yan adam muke a duk duniya, an yarda cewa muna daidai, ana da cewa ɗan adam tare yake bai cika 10 ba. Saboda haka idan har an yarda da cewa akwai ajizanci irin na ɗan adam, to ba laifi ba abin mamaki ba ne dan wane ya ambaci laifin ƙungiyarsa. Kamar Malam Ibrahim Aliyu Kaduna da ya kawo magana akan kuɗin malamai ranar ɗaurin aure.
Wannan kuɗin malamai akan shi wannan lakca, a inda yake cewa wasu malamai izalan suna cewa biɗa ce, tare da haka su ma suna yi. Akwai kuma abin da nake so kuma jama'a su ƙara fahimta. Akwai bambancin da cewa wane wane dan yana cikin yayi biɗa da wane dan biɗa ne. Ya kamata jama'a su riƙa bambance wannan shi ma. Idan na ce wane dan biɗa ne, yana nufin cewa a cikin kashi 80 ko kashi 100 na ayyukansa, kashi 70 zuwa 80 biɗa ce. To kaga wannan yana cikin ahalinsa. Amma wane yayi biɗa amma ahlus sunna ne. A cikin kashi 100, kashi 60 ayyukansa yana kama da sunna, kashi 40 ne yake bid'o'insa, ko kuma a cikin kashi 100, kashi 30 akwai biɗa, a kashi 80 sunna ce. Wannan baka da ikon ka ce mishi dan biɗa, sai dai wane yayi biɗa. Baya nufin cewa kana ahlus sunna ba za a iya samun zilliyan kafa wata rana kai biɗa ba, amma wannan bai zama dalili a ce maka dan biɗa. Kamar yadda za a ce wane kafiri ne da wane yayi kafirci. Kaga ba lalle ba ne duk wanda yayi kafirci ya zama kafiri, amma duk kafiri kafiri ne. Saboda haka shi ma wannan ba lalle ba ne duk wanda yayi biɗa ya zama dan biɗa, sai dai duk dan biɗa dan biɗa, duk wanda yayi biɗa, duk dan biɗa dan biɗa ne. Haka nan ma ba lalle ba ne wanda yayi kafirci ya zama kafiri, amma duk kafiri kafiri ne. Ban san ko jama'a sun gane wannan ibarar ba. So a wannan mataki wasu sun je suna ta yadawa, suna cewa wai ashe dama izala ya shi haka suke, ƙaryar sunna suke. A'a, ai ba ku fahimta ba ne. Shi dama ɗan izala na gaskiya wanda ya gina akan izala na gaskiyar da aka alaƙanta ta da Kur'ani da sunna, ba wanda suke muna izala ba. Wallahi shi ba yi da ɗabi'a ta ƙungiyanci, shine dan yana cikin izala ko yana cikin ahlus sunna ya hana wai wannan ya hana ya fito ya faɗi gaskiya akan kuskuren da wasu 'yan izala suke yi. To kaga wannan shi ake magana akan cewa ita ce salafiyancin da ake magana, ita ce kuma sunnar da ake magana, wanda shi yasa kaji Allah da ya tashi kawo maganan kungiyancin baya son a yi, sai ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin, sai ce ala Allah ta'dilu, sai ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar ƙiyayyen wasu ko saɓaninku da wasu ko rigimarku da wasu yasa in ɓangaren adalci ya zo ku musu adalci, ku ƙi musu adalci. Allah ya ce i'dilu, Allah ya ce ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa. Wannan adalcin da za ku yi shine yafi kusa da tsoron Allah, yake nuna cewa kun san Allah kuma za ku bi Allah kuma dan Allah kuke addini. To ala ayi hal, a wannan mataki da dama wasu ba su fahimci haka ba. To sai ga da dama yanzu ɗin ɗariƙa ne zai ga ɗan izala yana yaƙan wani ɓarna, saboda kasancewan ba shi ɗan izalan ba ɗan ɗariƙa ba ne, sai ɗan ɗariƙa ya goyi bayan ɓarna saboda ai ɗan izala ne ke yaƙan ɓarna. Wannan matsala da ƙungiyanci da kuke ganin ta ba wai magana ta batun maganan wai a'a, babu inda babu ita. Akwai wannan masu halin a cikin izala, akwai masu halin a cikin ɗariƙa. Shine wasu 'yan izalan daga cikin halayyarsu shine za ka yi raddi zuwa ga duk malaman ɗariƙa ko ɗaliban ɗariƙa, za su ji daɗi su yi appreciating naka. Amma duk lokacin da ka kuskurantar da wani malamin ahlus sunna ko kuma kai mashi raddi, sai ka samu wasu 'yan izalan suna zagi, suna cewa dan me, ai ma alama yana nuna cewa kai ba ɗan izala ba ne. Wannan ya faru a lokacin da na yi wani jawabi zuwa ga malam, wani malamin na Sokoto, mai sunan shi? A sunan gashi ya wanda ya magana kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunan ya kwanta min, jama'a ya min afuwa. Malam wane ne wane ne, sunan ya kwanta min. Wasu yin izala suka taso min da me zan yi haka. To halal hakika in sunna kake da gaske, to ba makawa dole ka faɗi gaskiya ta inda ta fada, dole kuma ka karɓi gaskiya daga inda ta fito. Haka nan ma 'yan ɗariƙun su ma suna nasu wani lokaci yana fin muni. Me yasa na faɗa haka? Shine ɗan ɗariƙa ne yau zai ga kana Against ɗin abin da wasu kafirai ma suke yi ma musulmai, wannan abin ya shafe shi a matsayinsa na musulmi. Wannan abin yana da alaƙa da shi, matsalarsa ce. Amma saboda wai kai ɗin yana da personal ƙiyayya da kai saboda ƙungiyarka ko saboda tafiyarka ko saboda wata magana da ka taɓa ya ɓata masa rai, sai soke ka ya goyi bayan Kirista. So da dama nakan bi comment ɗin wasu mutane. Za a ga magana za a yi, akwai wani ɗan ɗariƙar da na ga ya taɓa yin comment kan cewa wai yana ba mu wani Kirista haƙuri a comment cewa wai abin da ni nake yi, wai yana ba su haƙuri don Allah ba halin musulmi ba ne. Wannan lokacin post ɗin na fa shine jama'a fa su fahimci duniya musulunci ita ke son zaman lafiya, kafirci ita ba ta son zaman lafiya. Na kawo misalai da garuruwan da yake na kafirai ne ba a nuna zaman lafiya da abubuwa da ake ta barna, wanda an shaida haka. In ka je ka bincika Google zai nuna maka haka. Amma wani Kirista ya zo yana cewa wai me yasa ake haka, sai wani ɗan ɗariƙa sai ya goya mai baya. To ai wannan malamin ma ai kaza ne, wannan malamin ma mu ba ma tare da shi. Wai musulmi ne ke goyon bayan Kirista har yana ba ma Kirista haƙuri, wai saboda wane ba ɗan ƙungiyarsu ba ne, gwara ya goyi bayan Kirista da ya goyi bayan wanda ya faɗi gaskiya. Alhali wannan magana ba ana maganan suka ɗariƙarsa ba ne, a kacokaf ma addinin da kake kai. So wallahi wannan ƙungiyancin da kuke ganin ta yana daga cikin abin da farko Annabi ya zo sami mushrikai a kanta, shine ya same su suna ta'assubanci da nuna bangaranci, wanda yana daga cikin abin da ya faru ma hatta bayan musulunci, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, har dai zuwa dai ƙarshe jawabin da aka yi. Har Allah yake cewa wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an, sai Allah ce fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, sai Allah ya ce fa anqazakum minha. To wannan yana daga cikin abubuwa da aka yi magana akai a wancan lokaci akan ta'assubanci, ƙungiyanci da kuma wariya saboda wani baya tare da tafiyarka, ko da gaskiya ya faɗa ba za ka karɓa ba. So idan muka duba rayuwar manzon Allah, za mu ga cewa ya sha bamban da yadda muke rayuwa a yau. Shine kullum so muke magamin attacking ɗin ƴan uwanmu, kullum so muke mu nuna ma kafirai cewa ba ma tare da ɓangare kaza, kullum so muke mu faranta ma kafirai rai ta wasu fuskan, mu haɗu ma mu yaƙi ƴan uwan musulmi saboda bambancin aƙida ko bambancin ƙungiya ko bambancin ɗariƙanci. So duka wannan yana daga cikin abubuwan da yanzu yake so ya ruguza musulmi, kuma yanzu abin ya yi ƙamari, yana so ya karya wuyanmu. Shine ƙamarin da ya shine kasancewar ɗan ɗariƙa zai ga ɗan izala yana wa'azi, ya ce wa'azin banza ne. Madadin ka je ka saurara, ka ji inda zai amfane ka ka ɗauka. Kai ma ɗan izala ka ji inda ɗan ɗariƙa zai wa'azi, ka ji inda za ka amfana ka ɗauka. Sheɗan ma fa duk ƙiyayyen da ake yi muke ma junanmu bai kai ƙiyayye da sheɗan yake mana gaki ɗaya ba. Saboda gurare da dama Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Ƙur'ani cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Sheɗan maƙiyinku ne, ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Wani ma ayar Allah cewa yayi wala qad adalla minkum jibillan kasira afalam takunu ta'qilun hazihi jahannamu allazi kuntum tu'adun islau hal yawma bima kuntum takfurun. Kaga duka wannan ana magana ne akan kiyayye shedan ko? To amma akwai ran da shedan ya faɗa gaskiya annabi ya karɓa. Shine kan kissar Abu Huraira ko Sayyidina Ali, ban manta ba, shine kan kissar Ayatul Kursi. Annabi ya ce abin da shedan ya faɗa gaskiya ne, amma duk da haka shi makaryaci ne. To zaka iya cewa abin da wane ya faɗa gaskiya ne amma dan bid'a ne, shikenan. Wane dan bid'a ne amma nan kan abin da ya faɗa gaskiya ne. Wane Kirista ne, ana iya ko a kiristanci ma ana iya mai Kirista adalci in ya faɗa gaskiya kuma a goyi bayansa. A addinin musulunci ma da ya tashi saboda ya nuna maka ba kungiyanci a addini, ba ma kana cikin a'a, hatta akan kafirai ma ba kungiyanci, ba bangaranci. Me yasa aka ce zaka samu ayoyi da dama Allah ya ce la tajidanna ashaddan nas adawatan lil ladzina amanu, sai ya ce al yahud wal ladzina ashraku, wala tajidannahum aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu allazina qalu inna nasara. In ban manta ba haka aya take. Wanda zaka samu suka fi kin musulmi, Allah ya ce Yahudawa ne da mushrikai. Wanda kuma suka fi nuna ƙauna Suka fi nuna ƙauna ga musulmi. Jama'a, ku yi haƙuri, ina tari, mura ne nake yi. Su ne Kiristoci. Kaga anan musulunci ya adalci cewa Kiristoci suna son musulmi sama da Yahudu da mushrikai. Ashe kaga adalcin musulunci yau zai yabi Kirista. Anan kaga musulmi a Qur'ani ya yabi Kirista a inda yake cewa ya fi bai Yahudi son musulmi, ya fi mushriki son musulmi. Duk iyayyen da Qur'ani yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddati. Kaga anan aduwwi wa aduwwakum, Yahudu, Kirista, a mushriki ya shiga ciki. Amma tare da haka da Allah yana so yi adalci tsakanin su gaba ɗaya, sai ce kiyayyansu ga musulmi ba ɗaya bane. Kirista ana zaman lafiya da shi. Sai yasa ya ce la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarihim an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ban hane ku ba kan kiristocin da basu yaƙe ku ba, kiristan bai yaƙe ku ba, bai fitar da ku daga gidajen ku ba, ku yi mu'amala, ku yi musu adalci, ku zauna lafiya da su. Amma ya ce inna ma yanhakumullahu anil ladzina qataluukum fid dini. Kaga ya nuna cewa a cikin kiristocin akwai masu son zaman lafiya. Shi yasa ya ce inna ma yanhakumullahu anil ladzina qataluukum fid dini. To idan ka koma kuma cikin suratu wato Ali Imran, shi ma nan ma sai ya sake zuwa ya fayyace jawabi game da matsalar don ya nuna maka cewa addinin musulunci ba kungiyanci. Sai ce a cikin ahlul kitabi akwai cikin ahlul kitabi Allah ya ce akwai wanda in ta'amanhu bi dinarin bi qintarin yu'addihi ilaik, wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima. Daga cikin kiristoci akwai wanda in ka bashi amana zai baka amana ka. Kaga ya nuna cewa a cikin kiristoci akwai masu amana. Daga ciki akwai wanda in ka bashi amanar da bai ta karya karya ba zai baka ba sai kai tsaye a kansa. Kaga ya nuna cewa a cikin su akwai masu amana, akwai wanda ba su da amana. Hatta a musulmai akwai masu amana, akwai wanda ba su da amana. To kaga anan ma Qur'ani gaba ɗaya bai ginu akan bangaranci ba, bai gina akan cewa wai dan musulmi yana musulmi ya kasa yi ma Kirista adalci, bari har a zo wanda kuka yarda da Qur'ani, kalmar shahada, Muhammadun Rasulullah, wai duk gaba ɗaya sai mu koma muna faɗa da junanmu. Ko gaskiya mutum ya faɗa sai ka sauka ka zage shi, ko me mutum ya faɗa sai ka ala'ance shi, ka kushe abin, wai saboda me? Ba ƙungiyar ku ɗaya ba, ba ɗariƙar ku ɗaya ba. Wannan fa yana daga cikin abubuwan da za su hana addini ci gaba, saboda yanzu ba za a taɓa haɗuwa a inuwa ɗaya ba a inda za a yaƙi kafare ko jihadi za a je. Sai ka je yan ɗariƙa sun ce tunda yan izala da yan izala a cikin jihadin nan wajen kashe kafirai ba za mu yi ba, gwara mu nemi sulhu da kafirai misali. Ko yan izala su ce tunda da yan ɗariƙa cikin su ba za mu yadda ba. Ina gaya muku wannan ba wanda babu ɓangaren irin wannan halin a cikin mu. Akwai, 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 akwai. Saboda haka kaga ashe idan addinin muke da gaske kuma dan Allah muke, kowanne ya duba ɓangaren sa, za a ga cewa ba wanda ya kubuta daga kuskure da zilliya. Sai dai kuskure baya hana kuma mu faɗa ma juna gaskiya, kuma bai hana mu ma juna raddi idan an saba ma dokar Allah, dokar manzon Allah. Amma ba shi zai hana kuma idan wani rikici ya taso ta faɗin gaskiya sai mu koma gefe mu haɗa kai da maƙiya, wanda maƙiyin namu kuma so yake shi ya haɗe mu gaba ɗaya ya gama da mu, sannan mu haɗe kai da shi mu zagi ɗan uwan musulmi, wanda su har abadan abada ba za su taɓa yin haka ba. Kuma Allah da kansa ya ce walan tarda hankali yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kiristoci da Yahudawa ba za su yarda da ku ba sai kun bar addinin ku. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yakan ku su raba ku da addinin ku. Wallahi ba za su gushe ba suna haka, in sun samu dama sai sun raba ku da addinin ku. Ina son ka da annabin gaskiya? Mutumin nan ya ce ya yarda da annabi saboda ya faɗi gaskiya kan wani wanda ba musulmi ba. Kai ka goyi bayan musulmi, da ka goyi bayan sa gwara ka goyi bayan kafiri a yaƙe sa. Alama ne da yake nuna kantal munafinci yayi yawa a zuciyarka. Dan duk musulmin da ya san gaskiya, ya san addini, dan Allah yake addini, ba zai taɓa yadda ya kushe ɗan uwansa musulmi a wajen Kirista ba. Saboda shi Kirista abadan ba zai fito ya nuna musulmi yana kushe ɗan uwansa ba. Kuma Allah ya ce sun fi mu rabon kai ai.
Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kana ganin kaman kan Kiristoci a haɗe yake, wallahi kansu a rabe yake, sun fi mu raban kai, amma namu ya fi bayyana. Su ba sa fitowa su irin wato in za su yaƙe mu za su haɗa kansa kakaf, ba za ka taɓa tsab. Yanzu ga shi abin da ya faru a garin Kaduna. Gwamnan Kaduna ya cire ranar Juma'a cikin ranakun aiki. Kan ta fito taimaka, kuma kan ɗin nan fa tana wakiltar duk Kiristan Najeriya ne, kowane ƙungiya yake, kuma duk sun yarda cewa sun yarda da wannan shugabancin. Aka taɓa ganin Kirista ya fito yana zagin kan cewa ba ta wakiltar su yadda ya kamata. Duka sun yarda a wakilce su saboda kan ɗin ta sa karan tsana ga musulmi. Da haka duk Kiristoci sun yarda da wannan shugabancin tare da akwai rabon kai. Mu ko Jama'atu Nasril Islam ga ta nan, amma yadda kake ganin lamarin a wargaje yake, ba za ta iya magana da sauti ɗaya ba. Me yasa? Saboda mun rabu, mun sa kungiyanci a ranmu, ta'assubanci shine magabayan junanmu. Da haka mu ji tsoron Allah, kar ka yadda wani ɗan ɗariƙa ya faɗi gaskiyan da ka san gaskiya ne ka kushe shi, ka karɓa. Inda ya je zai ɗariƙancin sa ya je na. Dan haka ma yasa daga cikin aƙidan masu aƙida sahiha ta Ahlus Sunna har suna halatta cewa ya halatta abin ɗan ɗariƙa sallah. Hatta malamai sun ce irin su bin ba suka ce ana bin wanda za ana bin mutum sallah in an yarda da musuluncinsa. Kenan in an yarda da musulunci ko a wata ƙungiya yake fa kenan, ɗan ɗariƙa ne ko ba ɗan ɗariƙa ba ne. To ashe kaga a nan in har zaka iya bin ma mutum sallah, a da ƙasan nan ba a bin juna sallah, amma yanzu ilimin da ya zo ya buɗe, a da wallahi ba ilimin yadda ya kamata haka, amma yanzu da ilimin ya buɗu sai zafin ran sai ya sauka, sai ya zama ana bin juna sallah. Ba masallacin izalan da zaka je ba ɗan ɗariƙan da yake sallah a wajen. A dai Najeriya yanzu yana da wahala. Ba masallacin izala da zaka je wanda ba ɗan ɗariƙa wannan masallacin, sannan ba masallacin ɗariƙar da zaka je kai sallah ba ɗan izalan da yake zuwa wajen. Kaga ashe kenan akwai sauƙi na wato ainihin me gaba da ƙiyayyen junanmu. To ya ake wasu suke so su ci gaba da hankaɗo wannan ƙiyayyar ta da wanda zai sa a kasa fahimtar addini haihata haihata. Idan ka ce ba za ka saurari wani ba kenan duk wani alheri, watakila alheran da za ka fahimci addini da su ta bakin shi za ka bi karatun ma kila ka fi fahimtar nasa. Yanzu ko a social media kowa da irin malamin da ya fi fahimtar karatunsa. Wani ya fi so ya bi Malam Ja'far duk da ya mutu, wani yana son Gadon Kaya ya fi fahimtar karatunsa, wani ya fi fahimtar karatun da Tarabi Rijiyar Lemu, Dr. Sani Rijiyar Lemu, su Asadus Sunnah, su waye, kowa da irin malamin da ya fi fahimtar karantarwarsa. To kaga idan ka zo ka haramta ma wani cewa kar ya saurari ne, to ka haramta mashi fahimtar karantarwa ta dindindin kenan, ba zai fahimci karatun ba. Haka muna gaya ma jama'a jin tsoron Allah. Akwai wani, barin baku misali ɗaya wanda zan rufe da shi yanzu, misali kan ɗauke ku da yawa. Shine akwai wani mutum da mutumin Kano ne. Ya ce ya sha zama a ɗan ɗariƙa ne, ya sha zama a majalisin Malam Ja'afar lokacin da ana ragargazan biɗa. Kaga dai Malam Ja'afar iya hikimar karatu yana da shi ko? Iya hikimar fasahar zance yana da shi ko? Amma wallahi ya ce bai fahimci, ya ce ya kan zauna a majalisin da ta Sani Rijiyar Lemu, amma bai fahimci sunna ba sai da ya zo wajen wani malamin mu a Kaduna. Shi kuma wannan malami ƙaramin malami ne, duniya ma bata san da shi ba, amma a bakinsa ya fahimci sunna. Kaga yanzu fahimtan karatun wani a wanda ka fahimtan karatu a ganinsa, ka in shiriya ma ta zo ta hannunsa ka fi saurin karɓa sama da wani. So da haka abin yake, shi yasa Allah ya yi mana malaman da yawa. In baka fahimtan wannan kana fahimtan wannan. Wani ya fi son karatun Malam Ahmad Tijjani Yusuf, wani ya fi son na Malam Kabiru Gombe, wani ya fi son na Haifan, wani ya fi son na kowa da irin malamin da ya fi fahimtan karatunsa. Saboda ka kaga ashe idan da kungiyanci ba za a fahimci addini ba. Ka saurari wannan, ka saurari wannan, duk inda yake da amfani ka karɓa. Wannan shine kullum abin da muke kira ga mabiya. Izala kake, ɗariƙa kake, ka ji tsoron Allah. Kar ka yadda ƙungiyanci ya jaka, kar ka yadda ɗariƙanci ya jaka, ya sa a haramta maka sauraron kowa, sai ga kaskiyar da kake tsammani ba za ka same ta ba. Saboda haka abin nan yana damuna matuƙa. Ba na so in ga gaskiya ta fito daga bakin ɗan ɗariƙa, ɗan izala ya zo yana kushewa. Ba na so kuma in ga gaskiya ta fito daga bakin ɗan izala, ɗan ɗariƙa ya zo yana kushewa. Wannan ɗabi'an mu ne ya yawaita yanzu. In ba mun yaƙi zuciyarmu ba za mu hallaka, za mu hallaka. To haka jama'a, wallahi mu ji tsoron Allah, mu kuma tsaya mu yi karatu. Zage-zage ba naku ba ne dan wane ya sa a ra'ayinka. Zuwa za ka kai karatu kai ma ka gano Abin da ya saba maka nan hakan ne ko ba haka ba ne? Ka je kai karatu. Wannan karatun shi zai baka dama ka fahimci duk wannan hayaniyar da ake da gaske ne ko kowa yana kare ƙungiyarsa ne da ɗariƙancinsa. Saboda haka mu a cikin aƙida mu ba ƙungiyanci, ba ɗariƙanci, ba dukkan abin da ya shafi fifita wannan. A'a, kisa kun ga a yadda nake shine duk gaskiya in ta fito zan magana. Yadda nake yi ma wasu manyan malamai daga cikin ɗariƙar Tijjaniya raddi ko in kuskurantar da su, to dan me in wani malami daga cikin malamanmu ya yi, in ya ƙi karɓan gaskiya a bayan fage, mu fito mu kuskurantar da shi? Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu ji tsoron Allah, kar wannan buɗe ƙofar ƙungiyanci ya samu mu hana jama'a fahimtar addini. Wannan yana daga cikin jan hankalin da zan yi jama'a, ba da ma dogon jawabi zan ba. Idan muka koma cikin littafai ma, hatta akan abin da ya shafi malaman hadisi, zaka je ka samu fa a cikin ilmi na hadisi na ruwaya akwai ilmomi da zaka zo ka samu cewa akwai 'yan Shi'a da suna daga cikin marwaitan Ahlus Sunna. Duk ɗaliban hadisi ya san wannan. Akwai littafin da na manta da ita a gida, na so in karanto mana wata ƙadiyya, amma dan Allah jama'a ku biyo ni bashin wannan, akan ta kaɗai zan ba ku misali. Zaka ga cewa malamin Ahlus Sunna ne ya ruwaito hadisi, ruwayar da aka ruwaito cikin sanadin hadisin akwai dan Shi'a. Sai ka ji malami ya ce, "A'a, mu ba ruwanmu da shi'ancinsa, amma abin da ya ruwaito mun bi silsila mun gane gaskiya ne, mun karɓa." Zan zo da wannan jawabin, zan zo aji, zan sa shi ko da na minti 10 ne ma jama'a misali da shi. Abin da ya sa ban zo da misalin ba a nan saboda kasance na bar littafin a cikin a gida, amma littafin zan zo da shi, littafin na ilimin hadisi. Cikin za ga cewa Bukhari, hatta wasu 'yan Shi'an za ga wato wasu bayanan nasu sai suna cewa in suna so su dan kawar da hankalin mutane ko kuma suna so su kawo maka diversion, za su ce ai a cikin malaman ku da suke ruwaito hadisai akwai 'yan Shi'a. To daga nan ne sai hankalinka ya buga, kuma zaka ji ka duba magana haka ne, akwai ruwayar da ga 'yan Shi'a suka ruwaito kuma malaman sunna sun ce karɓaɓɓiya ce. Me ya kawo wannan? Saboda a fagen ilimi ake, ba fagen jahilci ko kungiyanci ko ta'assubanci ne ba. Kaga ashe magana gaskiya ce. Da haka jama'a, wannan abin ku biyo ni bashi, zan zo da wannan daidai wajen, saboda na yi nisa da gida. In ba haka ba da sai na koma na ɗauko littafin, in zo in nuna muku littafin, in nuna maka inda har layi na ja a wajen kan cewa gashi suna tuhuman wane da shi an ci, suna tuhuman wane da shi an ci, amma an yadda da ruwayarsa karɓaɓɓiya ce duk da ɗan Shi'a ne. Ne wanda ya kamata mu lura da shi, mu kuma wato ainihin farga da shi game da abin da ya shafi wannan. Kaga ashe in za a iya samun ruwayoyi cikin hadisan da za a ruwaito daga manyan malamai, hatta Sahih Bukhari, zaka ga cewa a cikin maruwaitan sa akwai yan Shi'a. Wannan kuma ya rage naka wace irin shi'ancin ne, sai ka je ka duba irin shi'ar wannan zamanin ne, shi kuma wannan zaka mukabalanci dan Shi'a ne, zaka mishi wannan turancin. A'a, irin shi'ancin wannan zamanin ko kuma irin shi'ancin wancan zamanin. Me ake ma nufi da shi'anci a wancan zamanin? Me ake nufi da shi'anci a wannan zamanin? Idan na zo da wannan jawaban zan fito da shi. In na fito da shi, sannan sai in kawo me ake nufi da shi'anci a wancan zamanin, me ake nufi da shi'anci a wannan zamanin. Wannan shine jawabin jama'a. Ya haƙuri, wayannan jawaban su ne nake ganin yana cimin tuwa ƙwarya. Na ce ya kamata in enlighten ɗin mutane game da abin, ko za a samu ɗan sassauci, tunda na san cewa akwai 'yan ɗariƙo da yawa masu bin shafin nan, 'yan Izala da yawa. Akwai mutanen da mun sa an yi blocking nasu gaba ɗaya daga wannan shafin. Saboda me? Saboda irin wannan halin. Ɗan ɗariƙa za ka zo a faɗi gaskiya, kai ɗan ɗariƙa kuma ka zo ku goyi bayan Kirista, saboda kai ba wanda ya faɗi gaskiya ba ɗan ɗariƙa ba ne. Ko ɗan Izala, an taɓa malamin Izala, ka zo ka ce wai kar a taɓa shi, ku ci gaba da suka 'yan ɗariƙa. Wannan ba adalci ba ne. Allah ta'ala ka kiyaye, ya tsare mu, ya tsare imanin mu, ya ba mu daman kiyayewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.